Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Mai bayar da shawara kan harkokin tsaro ga gwamnatin Amurka Jake Sullivan ya gaya ma manema labarai a fadar White House jiya Juma'a cewa Rasha na iya mamaye ƙasar Ukraine cikin sati guda. Muna ta ganin yadda Rasha ke ruruta al'amarin, ciki har da isowar wasu ƙarin sojoji akan iyakar Ukraine, a cewar sa. Ya yi kira ga Amurkawa su fice daga Ukraine cikin sa'o'i 24 zuwa 48. A halin da ake ciki kuma, shugaban Amurka Joe Biden ya yi magana da shugabannin Canada, Faransa, Jamus, Italiya, Poland, Romania, Burtaniya da NATO da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai jiya Juma'a game da Ukraine, a cewar jami'an fadar White House. Tun da farko a jiya Juma'a ɗin, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi gargaɗi kan yiwuwar Rasha ta kai hari, a ta bakinsa, a kowane lokaci daga yanzu. Sannan ya kira ga Amurkawa da su fice daga ƙasar ta gabashin Turai ba tare da ɓata lokaci ba. Blinken bai yi cikakken bayani ba. Shugaban lardin Ontario a ƙasar Canada, Premier Doug Ford, ya ayyana dokar ta ɓaci jiya Juma'a saboda zanga-zangar da direbobin motocin dakon kaya ke yi kan wajabta rigakafin corona da aka yi. A tsawon makonni 2 da suka gabata, ɗaruruwan direbobin motocin dakon kaya sun yi cinkus a hanyoyin da ke wajejen ginin majalisar dokoki a Ottawa, babban birnin ƙasar. A baya-bayan nan sun killace gadar Ambassador Bridge da ta haɗa Canada da Amurka. Ford ya ce zai sa gwamnatin lardin ta yi zama a yau ɗin nan Asabar saboda, a ta bakinsa, ta bayyana baro-baro cewa direbobin motocin dakon kayan na karya doka saboda katse muhimman madahun ci gaba da suka yi. Hukumomin Taliban a Afghanistan jiya Juma'a sun ce sun sako wasu 'yan jarida na ƙasashen waje da takwarorin aikinsu na ƙasar, a ta bakinsu, bayan mun tantance ko su waye. Wannan sanarwar ta zo ne 'yan sa'o'i bayan da babban kwamishinan harkokin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da tsare 'yan jaridan a Kabul, babban birnin ƙasar, yana mai cewa suna aiki nema hukumar ta agaji kuma ana kan ƙoƙarin sako su. Muna farin cikin tabbatar da sakin 'yan jarida biyu a Kabul da ke aiki ma hukumar UNHCR da kuma 'yan ƙasar Afghanistan da ke aiki tare da su, a cewar hukumar ta kula da 'yan gudun hijira da daren jiya Juma'a. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Mutane akalla takwas sun mutu a wani samaman da 'yan sanda suka kai a wata unguwar matalauta a birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil jiya Juma'a, a cewar hukumomin 'yan sanda. Samaman, wanda aka kai a unguwar Vila Cruzeiro Favela, an yi shi ne da haɗin gwiwar 'yan sandan hukumar kare haɗura da kuma 'yan sandan kwantar da tarzoma. Jami'an tsaro sun kwato manyan bindigogi da ƙanana da nakiyoyi da kuma ƙwayoyi da dama, bisa ga wani hoton da aka saka a shafin Twitter na 'yan sandan kwantar da tarzoma. Kafafen yada labaran wurin sun ce an rurrufe makarantu da ƙananan asibitoci da dama saboda buɗe wutar da aka yi ta yi. Jiya Juma'a, mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga mutanen Habasha da su tsagaita wuta, su maido da yarda tsakaninsu, sannan su fara ɗaukar matakan sulhu, yayin da tashin hankalin da ake yi a arewacin ƙasar ke ci gaba da haddasa wahalhalun gaske ga farar hula. A ganina babu yarda da juna a Habasha, a cewar Amina Muhammad ga manema labarai a harabar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta ƙara da cewa muna buƙatar samo hanyoyin da za mu tallafa ma ƙasar ɓangaren shugabanci da kuma mutane don su samu hanyar sake gina yarda tsakaninsu da kuma sake maido da zaman lafiya tsakanin jama'arsu. Nils van der Poel na ƙasar Sweden ya sake ɗorawa kan tarihin da ya kafa yayin da ya ci lambar zinarinsa ta biyu a gasar Olympic ta lokacin sanyi da ake yi a birnin Beijing na ƙasar China a tseren kan kankara, ko speed skating a Turance, na mita 10,000 na ɓangaren maza. Cikin minti 12 da daƙiƙoƙi 30 ya gama.
Inda ya tunkuɗe tarihin da ya kafa na kammalawa cikin minti 12 da daƙiƙoƙi 33 a shekara ta 2021. Patrick Royce na ƙasar Netherlands ya ci lambar azurfa, a yayin da kuma Davide Giotto na ƙasar Italiya ya ci lambar tagulla. Tun da farko Puel ɗin ne ya ci tseren mita 5,000.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an wayi gari lafiya. Na goma tashi lafiya.
Lafiya kalau, Alheri, ya wurin naku?
Lafiya lau, ya New York, ya wannan yanayi? Ka yi kukan sanyi, sai kuma Allah ya taimaka aka samu ɗan zafi kuma.
Eh, abin ne ai on and off. A samu ɗimi ana nan kuma ka ji sanyin nan malam ya
kasance. Mun gode Allah har ya zama kamar mun shiga lokacin zafi gaba ɗaya.
Haka nan ne.
Yanayi ya canza. Amma kar kuma a ce canjin yanayi na shirin dusar ƙanƙara ne.
To dama hakan yakan yi. Eh, ana sanyi da ka fara jin ɗumi to ka san abin da zai biyo baya
da sarkar abin da zai biyo. Allah kare mu.
Amin, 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 amin.
Allah ya kare mu. Wai akwai wata tambaya da muka yi, baba. A cikin shirin lafiyar mu. Aka ce masu binciken kimiyya suna neman waɗanda za a sa su a yanayin da za su kama corona da gangan domin a gwajin a iya sarrafa wani maganin da zai iya magance corona nan da ta kama ka ji kamar ɗan nauyin jiki kawai kake ji, ba za ta kwantar da kai ba. Aka ce wai tambayar da muka yi ta ce, baba, in kai ne za ka yi da ɗura maka corona da gangan a gwajin kimiyya?
Me ladan da zan samu?
Za ka ce rayuka mana, baba. Shi ne ladanka.
Gaskiya ne.
To na san ansan ka. Da jin wannan ansan na san kai ne na.
A ni ban ba da ansa ba, tambaya ne kawai ne ai.
A'a,
ni ban ba da ansa ba.
Ita kanta ansa ce. To baba, makon da ya shige Ba za ka rasa ganin hoton Sarfilu ba ya
Eh, na gan shi ai da amawa ne kunne biyu.
Ya tsare gida, ka ce shine dan bakoyan.
Ya ma ai shi ne Washington ne.
Ka saurara sai ka zo ma ga dokin da za ka hau a DC.
Eh, ƙwarai ko ai.
Ma ga kuma dogarawan da za su kekewaye ka. Ƙaramin bakoyan DC.
Ai na DC shi wannan ba shi da dogarai ba.
Ko ne za ku zo dogarawan kai da Hafiz, wa ya sani? Ko keke.
Kila Hafiz ya tsaya matsayin dogarinsa, amma ni.
Wa keke. Muna mika gaisuwar fata alheri da ban gajiya ga 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci bikin naɗin wannan sarauta. Dan bakoyan Gumel ta Alhaji Muhammad Hashim. Allah ya saka da alheri, Allah kuma sa an isa gida lafiya ko
baba? Amin summa amin, amin summa amin. In ya zo mun duba, ai ba wani abu ba ne, wani ɗan lada ne zai ba mu saya masa a matsayin dogarawansa.
To shi ke da kana ji Sarfilu da ɗan ƙaramin Sarfilu.
To muna kuma ta iyalan marigayi Alhaji Awwalu Mai Takalma da na marigayi Alhaji Baba Murtala Ɗan Agundi na ɗaurin auren 'ya'yansu Nafisa Awwal Yusuf da angonta Dr. Kamal Murtala Faruk, wadda za a ɗaura auren yau da safe nan kenan da misalin ƙarfe 11 na safe a tsohon masallacin Jami'ar Bayero a Kano. Muna roƙon Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba a wannan auren da sauran aurarrakin da aka yi a yau da ma gobe.
Yawwa, to amin sun amin, mutuka raba ko?
Takalmin kaza.
Mu mika gaisuwar ta'aziya ga masarautar Muradun domin rasuwar Hajiya Rabi Garba Tambarin Muradun, wato mai ɗakin mai martaba Sarkin Muradun Alhaji Garba Tambari, wadda ta rasu ranar Alhamis. Sai kuma gaisuwar ta'aziya ga Bitrus Yila Kobons domin rasuwar mahaifinsu, wanda shi ma Allah ya wa rasuwa ranar Alhamis. Allah ya ji kansu, ya ba dangi duka jimirin rashin, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen.
To sai kuma ta'aziyya zuwa ga iyalan gidan Dikko a Kumasi Yalwa na rasuwar Abdallah Umar Dikko da aka fi sani da Audu Afafa, wanda Allah ya masa rasuwa a ranar Talata, aka kuma yi jana'izarsa a wannan rana a nan Yalwa. Sai kuma ta'aziyya zuwa ga al'ummar Yalwa baki ɗaya da kuma masarautar Sarkin Musangawa na Kumasi na rasuwar Alhaji Bawa da aka fi sani da Alabama, shine kuma sardaunar kabilar Musangawa a Kumasi, wanda Allah ya rasuwa a ranar Alhamis, aka yi jana'izarsa a wannan ranar a nan Yalwa. To Allah ya ji kansu duka da rahama, ya kyautata makoma da sauran magabata baki ɗaya, mu kuma ya kyautata namu zuwa.
Amin summa amin. To baba, ka san babu shakka masu sauraron mu suna jin sabbin muryoyi ko na wakilai da muke da su, sabbin wakilai a Nijar, Kamaru da Ghana. To bari mu mika gaisuwar fata alheri ga waɗannan wakilai. A Nyame muna mika gaisuwar fata alheri ga wakilinmu Samari Rufi. Sai kuma a Diffa wakilinmu Abubakar Isa, a Maraɗi sabon wakilinmu Sani Tanko, sai kuma a Agadas wakilinmu Mahmud Hamid. To a ƙasar Kamaru kuma baba, gaisuwar fata alheri ga wakilanmu Muhammad Bashir Ladan da kuma Muhammad Rabi'u Damba. Sai kuma mu tafi Ghana, inda muke gaida sabbin wakilanmu Hauwa Abdulkarim da ke birnin Accra da kuma Hamza Adams da ke Kumasi. Da fatar an tashi lafiya.
A duniya kaf a harka ta ku ta midiya kun zamo na ɗaya. Gaskiya ga ta dokin ƙarfe, kun haye kun zamo na ɗaya. Kun yi nisa a yau, ga saura can suna bi a can baya. Za'ida babu BOA majiya mai kau da rudani.
To sai kuma daga masu sauraron mu a yau da kullum kuma gaisuwa fata alheri ta Ahmadu Manaja Bauchi daga Bauchi, unguwar Karafin Madaki, da ke gaida sarkin yaƙin Bauchi, hakimin ƙasar Lame, Alhaji Aliyu Yakubu Lame, wanda ke garin Gumau na ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi, da sarkin motan Sarkin Bauchi Alhaji Baba Shehu Lame a unguwar Karofin Madaki, Da Hajiya Halima Yari da Danjuma Bauchi, Alhaji Bashir Yakubu Babalame da mai unguwar Bayan Bata a garin Bauchi, Alhaji Tanko Ibrahim Magayakin Hardon Bauchi, sai kuma Alhaji Bala Joni wanda ke babban kasuwar Muda Lawal.
To sai kuma gaisuwa a bar ya huce da ke cewa ina gaida Zubairu Kupto da Malam Magaji Yaldewu Tumu da Alhaji Jauro Cibi da Habibu Dalalin Shanu Giwa da Alhaji Ashiru Ɗanbana Hanaroro Giwa da Comrade Malam Bafa Haruna Bajoga da Baba Yakubu Makeri da Grace Alheri Abdu da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sakon gaisuwa daga wato Lawali Karewa na ƙungiyar Progress Radio Listeners Association Funakaye Chapter Gombe. Gaisuwar abar ya huce da kuma sada zumunci da ke cewa filin abar ya huce, don Allah a gaisar min da waɗannan mutane kamar haka. To, wanda fa rage daɗe da kanmu da mu aka fara. Yana cewa a gaida mun na gwamma ɗan mutanen Ghana.
To fa.
Da Aunty Grace Alheri Audu.
Ashe ya san gwamma.
Da wakilin Lafiya.
ta tashi lafiya.
Da wakilin garin Sangaru da kuma sakataren kasuwan siminti Ashaka da Alhaji Adamu mai jiran gado sarautar Sangaru, wanda ke cewa insha Allahu yana jiran wannan gadon, da kuma wato daga Alhaji Sule na Yashi kuma Turakin Sangaru Bajoga.
To sai gaisuwa fata alheri ta Sani Muhammad Chindo zuwa ga Adamu Aliyu Ungulde da Sani Shaga Ƙofar Kaura Katsina da Ahmadu Manaja Bauchi da Bako FGGC Bauchi. Sai kuma gaisuwar Hafizu Balarabe Gusau, shugaban Muryar Talaka na jihar Zamfara. Ya ce a isar da saƙon gaisuwarsa zuwa babban sakatare a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Ja'afar PPS, da kuma Alhaji Abdullahi Sani Wamban Shinkafi da Alhaji Sufyan Bashir Yugudu Gusau da Honorable Abdullahi Isa Mayana Gusau da dukkan 'ya'yan Muryar Talaka da ke faɗin jihar Zamfara baki ɗaya, da fatar an tashi lafiya.
Amin sun amin. Amma ba za mu fita jihar Zamfara ɗin nan ba sai mun kawo wannan gaisuwar abar ya huce da sada zumunci daga Mahmud Salihu Kauran nan Moda, jihar Zamfara. Ya ce gaisuwar farko taku ce masu gabatar da shirin abar ya huce, Aunty Grace da Baba Yakubu Makeri.
Yau kan lamba mu ta fito.
Abba ada batu. Sai kuma distinguished Senator Sahabi Ya'u Kaura da Honorable Ubaidullah Yahaya Kaura da kuma Honorable Hafizu Balarabe Gusau da Alhaji Sanusi Walin Kauran Namoda da Atiku Bello Mai Siminti Kaura da kuma Mubarak S Yaƙi Gusau da Malam Ahmad Telan Gayu bakin kasuwan Kauran Namoda da Alhaji Buhari Mai Shago bakin kasuwa Kauran Namoda da Abdullahi Mai Shayi bakin kasuwa Kauran Namoda da Malam Tsoho Mai Wankin Hula Kaura Namoda da kuma Malam Nura Bala, Vice Principal na Moda Secondary School, da Injiniya Sanusi Nasiru Ruwaya Baba Afnan da kuma daukacin 'ya'yan ƙungiyar Muryar Talaka reshen jihar Zamfara, da fatan suna cikin ƙoshin lafiya. Mai gaisuwa, Mahmud Salu Kaura na Moda, Zamfara.
To madalla, da fatar an tashi lafiya duka. Baba, kamar yadda muke faɗa kullum, komi kirkin ka baka gama kasuwa da gaisuwa su.
To baba, yau labarin da zan baka labari ne na wani mahauci a barikin soja.
Mahauci.
Mahauci, mahauci dai, ka san mahauta ko?
Aye, na sani, wanda mu makera mukan kira su mahaukata idan mun ƙara ƙaulasan ciki, amma to mu bashi a mahauci ɗin.
To ka san mahauta waɗansu, mu a Malumfashi mahauta za ka je ka same su ne a inda suke sai da nama, ka sayi nama. Amma da na je Jos sai na tarar mutum zai iya zuwa ya sarin nama ya riƙa yawo unguwa yana sayarwa.
Haka.
To shi dai wannan mahaucin, ko a Ghana yake baba, ko a Malumfashi yake, ko a Jos yake dai.
Shi dai mahauci ne kawai.
Yawwa, shi dai mahauci ne wanda kuma idan kowace rana yana da abokan cinikinsa a cikin Manyan abokan yawwa, a cikin kwastomomin su nan, manyan abokan cinikin shi akwai wani kwamandan sojoji.
Haka ne, akwai kwastomomi.
To kowace rana shi mahaucin sai kai nama barikin sojoji, gidan kwamandan sojoji, kullum kullum an saba da shi haka.
Ikon Allah.
Tsautse ya same shi da ya tashi ya tafi zai tafi bariki, sai ya bi ta barauniya hanya. Maimakon shi yana neman sauri, kila yana waɗansu suna jiran shi a can, yana neman sauri sai ya yanke ya bi ta barauniya hanya. A can inda ya bullan fararen kaya ba sa bi ta wurin sai sojoji. Wani wuri ne da kila yake da tsaro da fararen kaya ba sa To da dai aka hango shi, sojoji suka hango shi, sai suka dasa mishi tsawa.
Haka nan ne.
Suna cikin uniform suka dasa mishi tsawa. "Kai wane ne? Kai wane ne?" Da ya zo ya ce, "A ba ku gane da ni ba? Ai ni ne wane, ina kawo ma wane haka nama, ba ku gane da ni ba?"
Wannan bai san zaman bariki ba ke.
Ai ba sani ba sabo.
Ba sani ba, haka yake.
Habba, suka dasa mashi tsawon shi irin na sojoji, suka ce mashi aje farantin nama nan, ya aje farantin nama na. Aka sa shi da farko, aka sa shi gwale gwale. Ka san abin da aka san sojoji da yi shine sa mutane tsallan kwado.
Eh, tsallan kwaɗin nan haka.
Yawwa, ya tsallan kwado yana cewa ba ku gane da ni ba, yana ta ba da haƙuri dai. Sai wani ya fito ya ce mishi, "To kaga abin da za a yi shine," ya nuna musu wani tarin bulo daga wani gefen, aka an yi bulo bulo, an tara shi bulo ɗin siminti. Sai ya ce mishi wai ya riƙa ɗauko bulo ɗin daga wannan wuri yana mai da shi
wani gefe guda haka.
Wani gefe ɗaya. Ashe baba, an tara bulo 1000.
Kai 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 kai.
Mahauci ya yi ɗauki bulo, ya ɗauki bulo, ya ɗauki bulo, har kafafun shi ba sa iya ɗaukar shi.
Wayo Allah da.
Yana ta kwasa bulo ɗin nan baba, daga cikin 1000 ya ƙetara da bulo 800. Sai ga komanda a cikin mota ya zo zai wuce. Ko da ganin komanda sai ya ce, "Yallaɓai." Aka ce, "A'a, me ya faru?" Ya ce, "Yallaɓai, kaji kaji ga yadda aka yi." Baba. Sai komandan ya dubi jami'an sojoji.
Eh, ma'aikatansa.
Yawwa, ma'aikatansa. Ya kira wani ofisa irin muryar sojan nan. Ya zo ya sara ya
Ya sara ya bushe a gabansa.
A gaban komanda. Ya ce mishi, "To ba komi, abin da za a yi shine ya daina wannan aikin haka nan." Ne ya kira mahauci ya ce, "Yallaɓai, to ba komi, dena haka nan, ka bari Abin da za a yi shine Abin da za a yi shine waɗannan bulo da ka riga ka kwaso su nan, mai da su kawai, ka mai da su kawai.
kawai.
Ka bari ya gana. Ya daga cikin 1000 baba ya ɗauko 800. Ai da kada komanda ya ƙara shi ya ƙara 200 a wurin ya ce mishi, "To ka maida shi site kawai."
Ka maida su da ka ɗauko su kawai, ka rabu da wannan aikin gajiya.
Wannan aikin kan kuwa zai ya maida su. To ya riga 800, wato zai 1,000.
Zai 1,600 kenan.
A maimakon ya ƙarasa 200 ya huta.
Ya zo ne wai.
Wato baba, wai ita ne mahaucin nan ya za ka yi?
Kin san wani sa'ilin bayani a gaban soja ba kamar kana bata masa lokaci ne, kamar za ka tada hankalinsa ne.
Ai Baba, ai ni wannan kwastoma mu da komanda ta ƙare.
Ba ada batu.
Ba sake cin nama sai da sai riƙa aikawa kasuwa.
Yau mahauci ya ga mahaukaci.
Mahauci ya ga abin da ya fi ƙarfin shi. To na ga Malama Juli na ɗaga mana hannu, sabili da haka tilas mu ja birki da yanzu a madadin
Baba Yakubu Makeri.
Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah babu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da alheri.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.